Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ganin ƙafar ya fara wa yaron tsami ya sa na sunkuya na ɗauke shi na bar su a gurin suna ƙarasa magana. Dan Amma Bilhaƙi take faɗa yanda wanda duk ke ciki zai iya jin ta. Kasuwar da Alhaji bai koma ba kenan ranar ya zauna a gida, ga shi girkin mamu ne. Haka ya ƙara tunzura ran matan shi, kun san mata ba sa raina abin kishi. Sai suke ganin hakan da ya yi ne don ya gyara wa mamu ranta da mu 'ya'yanta. Bai yi magana ba sai da washe gari da muka shirya za mu school na ji mamu ta ce min mu dakace ta, ita ce za ta dinga sauke mu a school daga ranar. Hakan ya min daɗi a raina sosai don zan huta da shaguɓen 'ya'yan gidan da suke min idan za mu school da su. Gara da rana wurin zuwa Islamiyya don Ahmad ke yawan kai mu kamar yadda ya alƙawarin kai mu ɗin kullum. Sai dai wani lokacin idan aiki ya masa yawa direba ya kai mu. Idan kuma yarinya bata fito da sauri ba ko ta ƙi zuwa, zai ɗauki mataki haka da kanshi. Don har ƙofar uwarta zai tafi ya ci mata mutunci a can sai ta fito. Ko an faɗi dalilin rashin zuwanta, hakan yana baƙanta ran iyayen sosai ba yadda za su yi. Dan mai gidan ya ba shi go ahead ɗin hakan, dole ko su bi umarnin shi. Mun riga su ficewa gidan don a zaton su ba mu fito ba, mun makara ne yasa suka ja motar suka tafi ba tare da sun jira mu ba. Duka su Aisha sun ce a ɗan dakaci fitowar mu mana. Sai suka hayyako su da masifa, dole suka yi shiru suka ƙyale su haka nan suna kallo aka tafi ba da mu ba. Samir bai samu fita ba ranar saboda ƙafar shi da ya masa tsami, ga zazzaɓi na barazana a kan shi. Ya sa mamu ta ce ya zauna gida. Kai, rayuwar gidan yawa da gidan da ake da zafin kishi sai a hankali. Duk wannan abin da ya sami yaron bai sa wani daga cikin matan gidan ta jajanta wa mahaifiyarmu ba. Dan ban ga wanda ya leƙo fat ɗin namu ba da sunan zuwa duba yaron da ake faɗin wasu sun tafi da shi a mota, ni kuma an bar ni a school ina ihu. Hakan ya sa na ƙara fahimtar zaman da mahaifiyarmu take yi a gidan da abokan zamanta. Abin duk da nake yarinya a lokacin ya ban haushi da mamaki a raina, sai dai babu halin magana a gare ni don mamu ta kwaɓe ni ga hakan. A school kuma tun bayan gama assembly ina class ɗinmu zaune, sai dai ban sani ba ashe maganar ya karaɗe school wai na yi wa head boy rashin mutunci jiya a gaban kowa har ya sa security ɗinsa suka zane ni. Wasu kuma su ce ba haka ba ne, ƙanina ne ya rashin kunya wa head boy ɗin da kowa ke tsoro ya sa aka hukunta yaron. Ƙarya dai iri-iri ga shi nan irin na student ranar yana yawo a school. Hakan ya sa matan da ke rawar kai gare shi suka ji zafi suka shirya ɗaukar mataki a kaina. Duk ina class ban san ana yi ba, ciki kuwa har da Salma don ita ma senior ce a lokacin. Bayan breakfast sai gashi wata ta zo kira na wai in same su a bayan shop ɗin school. Ban fiye fita ba during break, sai idan zan duba ƙannena ne nakan ɗan fita. Na tattara kayana na nufi inda suke nema na ɗin, na same su sun kai su 10 a wurin, kowacce ta murtuke fuska. Ga wani dogon bulala a hannun wacce ta fi su tsayuwa da girma a hannunta. Cikin rashin ko in kula na isa gurin tunda na san ban musu komai ba. Asali ma ko 'yan ajinmu ni ba abin da ke haɗa ni da kowa. Ina zuwa na ce an ce kuna nema na a nan ko? Gaba ɗayansu suka hayayyaƙo min lokaci guda wai me na taka da ba zan risina ba zan zo musu a hakan. Wata ta ce, inda ba ke ɗin 'yar wata ce ba, da ke da ba 'yar wata ba ce da wane kike laɓa a gidan, ke da kike laɓa a gidan mutane take agolanci za ki wa mutane ɗaukar kai. Raina ya ɓaci da kalamanta na ce daɗin abin dai ba shegiya aka ce muku nake ba. Mutuwa ce, inda ubana ya je, uban kowa zai iya zuwa can. Daga kirana sai ku kama zagina, me ya haɗa ni da ku? Ba ruwana da kowa a school ɗin nan, abin da iyayena suka kawo ni na yi, shi nake yi. Tas! Na ji saukar wani bulalar a jikina sai da na murɗe a wuri ɗaya kafin in riƙe bulalar da ta yi niyyar ƙara zabga min a jikina again. Saki 'yar iska ko na illata ki yau a school ɗin nan in ga uban da kike taƙama da shi da zai tsaya miki a garin nan. Ke har kin isa ki yi wa Gentle rashin kunya? Na rasa meye dalilin shi na rashin ɗaukar mataki ga wannan 'yar iskar mara kunyar. Ban da kowa sai Allah kamar yadda aka faɗa muku. Ina zaman agolanci ne a wurin mijin uwata kuma kawuna. Allah ne gatana, shi ne gatana a garin nan. Ke da ubanki zai zauna gadin duniya sai ya zauna. Na ƙarasa faɗi ina miƙewa tsaye tare da ƙoƙarin tattara bujena don na shirya.
Don na shirya musu bala'in da na ɓoye a raina. Wata ta ce ji 'yar iska har miƙewa ta bayan ana faɗi tana faɗin da take yi. Na ce ke uwata ce da zan ji tsoron ki ko me? Na san dai ban muku komai ba, akan gaskiya ta nake, don haka wacce ta isa ta ƙara buguna ta gani. Salma ta ce ba na faɗa muku 'yar iska ba ce, ba ta da kunya. Dama yanzu ai za ku gani da idonku. Na ce Salma, rufe bakinki. Naki bala'in yana zuwa don na san ke ce da haɗin wannan sharrin. Sai wata ta ce kun ga ku ƙyale wannan yarinyar. Don ta fi ku ƙyale wannan yarinyar ta tafi. Kun ga dai wannan abun ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba tunda ta fi mu gaskiya. Ba ta san komai ba ta ce. Suka yi cikinta da sababi dole ta yi shiru a wurin ta koma gefe tana kallon ikon Allah. Ga bulala na riƙe a hannuna da shirin bala'i gare su. Sauran 'yan makaranta har sun fara zagaye wurin don mutane ba sa raina abin kallo balle sun samu ana riƙe tsakanin prefect. Balle sun samu ana yi tsakanin prefect da junior ɗin school. Ƙoƙarin ƙwace bulala ta sai ko Nana ta, nan kokawa ta kaure mana. Da ta san inda na fito da ita, da ta san inda na fito da take ita tashin falo tuntuɓe da remote ba za ta gwada hakan gare ni ba ranar. Na iya kokawa da 'yan matan gidan Baffa shi ya sa na samu lafiya ga matan. Sai mazan kan jibge ni san ransu. Ba ta yi aune ba sai ga ta a ƙasa, na kwashe ta na yo kanta da duka na ce in ba kya yi ba ni guri. Suna kai min duka ina ramawa na haukace musu gaba ɗaya sai wurin ya ɗauki ihu baki ɗaya hankali ya dawo gare mu. Muryar maza ne suke faɗin amma ko kun ji kunya, wannan 'yar ficiciyar yarinya ce kuke haka da ita ta gagare ku. Wata ta kawo min duka na kutsa cikin taro suna ja da baya sai da na cin mata muka kaure da ita. Sai da malamai suka zo suka raba da kansu aka kwashe mu zuwa staff room. Inda da farko aka ban laifi sai na fashe da kuka ina faɗi dan an ga ubana ya mutum zai sa su zage ni. Ina zaune na ban san hawa ba ban san sauka ba suka aiko in fito suna nema na. Ina zuwa suka kawo ni da zagi da duka. Wai na yi wa wani gentle rashin mutunci wanda ni ma ban san hakan ya faru ba. Dan tun da safe nake aji zaune ban fito ba. Will you keep quiet? Malamin ya faɗa da ƙarfi sai wata malama ta ce amma Malam Sadiq ka bi maganar nan. Ka bi maganar yarinyar nan ka fahimci abin da take faɗi. Nan jikin shi ya yi sanyi ya fara bin ba'asin maganar dalla-dalla har suka fahimci abin da ke faruwa. Aka gane duk Salma ce mai haɗin a kaina. Har Mansur ɗin da suke kira da Gentle aka kira a wurin ya musu bayanin abin da ya faru tsakaninmu jiya. Bai rage komai ba. Nan malamai mata suka yi kansu, zane su aka yi, aka yi mana assembly aka yi assembly a kanmu ranar. Ni hukuncin yin rudeness ga senior na aka kama ni da shi inda aka hukunta ni. Wannan ya sa aka san da ni a school ɗin. Bayan mun dawo gida ban faɗa wa mama abin da ya faru da ni ba sai yamma ta tsinto maganar a ɗakin Amma. Inda su Aisha suka ji a wurin su Ikilima yaran Hajiya Maryam suke zancen. Ran mamu ya ɓaci sosai ta ce za ta canza mu makaranta tunda abin ya ƙi ya ƙare a tsakaninmu. Sai da Amma ta ce ta bari Daddy ya dawo za su yi magana a kai. Ta dawo fat ɗinta ta same ni ina wa ƙannena assignment ɗinsu take tambaya ta me ya haɗa ni da su Salma a school har muka yi faɗa haka. Nan dai na kwashe komai na faɗa mata sai na ga ta tsira min ido kawai. Lokacin da nake mata bayani har na gama sai na ji ta ce, ke kan baki biyo ni da haƙuri ba, haka ma mahaifinki. Ɗago kai ne na kalle ta don jin kalamanta gare ni ta ce ƙwarai. Da kin bar su ga Allah idan ma sun zage ki ɗin ai kansu suka zaga ɗin. Ita Salma tana miki haka ne don haddasa wani bala'i a tsakaninmu, don su kawo rigimar da Alhaji zai ji ya tsane ki a gidan nan don su a kullum ƙarshen mu suke son gani a gidan nan. Daga yau ba na son in ƙara ji kin yi faɗa da wani kan ko mene ne, balle wannan ɗan zagin da hakan yana kan kowa. Ai ke ma ba da son ranki kike zaune a gidan nasu ba. Da sun yi haƙuri kwana nawa ne ke mace ce fa. Kin ƙara gaba kin bar musu gidansu. Sannan a hankali mamu ke fahimtar da ni manufar su Salma a kaina wanda ina fahimtar ta. Sai dai a lokacin ƙuruciya da wauta ya sa ba zan gane komai ba don ban ji zan iya ƙyale su suna zagen min iyaye a banza ba su tashi firi.
A ɗakin Amma muke zaune da su Aisha, don na fara ɗan sakewa da su yanzu, su kaɗai ne zan ɗan raɓa in ɗan ji sanyi a gidan. Kitso na zo su yi min, sai dai har lokacin ban kwance kan ba, su suka taimaka min na suka ɗan taimaka min, don haka na fi son zuwa wurinsu duk sati su yi min kitson, duk da mamu ta iya sosai. An kusa gama kitson ne Mama Hadiya ta shigo falon tana faɗin, "Hajiya, ashe mutumin ki zai zo ƙasar nan ne da shi da ‘'yan uwan shi." Da mamaki Amma ke faɗin, "Wane mutumin nawa a ciki?" Ta ce, "Umar dai mana, ɗan gaban goshinki na gidan nan." Da sauri Amma ta ce, "Ina kika samo wannan labarin kuma yau ake wannan zancen ɗaurin gindin uwarsu suka samu yo? Yo wa ya sani ko sai kin ga ya tara iyali, wa ya sani ya tara iyali ma a can, tunda ba wanda ya san wainar da suke toyawa a can yanzu. Haba Hajiya, da hankalinsu za su aikata hakan a kan su aiko wani da dangin shi yake haka dai tasu rayuwar yake ba tunanin abin da zai je ya dawo gare su. Amma ta taɓe baki tana faɗin, "Idan ma za su zo Allah dai ya kawo su lafiya, idan muna da rayuwa ma gansu." Lokacin azumi ya gabato, saura 'yan kwanaki a tashi da azumi a faɗin duniya. Don haka ake ta faman shirye-shiryen taron watan mai alfarma a ko'ina na faɗin duniya. Hirhirarsu bai shafe mu ba har Mama Hadiya ta gama ta fita zuwa unguwa. Kasancewar ranar weekend ne bata fita gurin ba ta fita gurin aiki ranar. Sai da ta fita Aisha ke faɗin, "Wai Amma, duk Hajiyan su Salma ta haife su su ukun duka?" Amma ta ce, "Wai kina nufin ba ku san yayyennin naku ba da kike tambaya? Ko da yake ba yau yaran nan suka tafi ba. Har shi wannan da ya tafi daga baya ɗin sai lokacin." Aisha ta ce, "Ya Kamal ko? Shi wannan na san shi mana, yana zuwa gidanmu lokacin da muke gidan abbanmu. Shi dai za ki iya shaidawa, su wa'innan ai sun daɗe da barin ƙasar, yanzu sun tasamma shekara 10 fa da tafiya." Sai ne karab na ce, "Ashe tsoffi ne ba yara ba." Dariya sosai Amma ta yi wa magana ta ce, Inda ba tsofi ba ko ‘yan nan karatu suka tafi can wajen shi ne shiru ba su dawo ba. Kin san ita Jummai tana da son komai nata a ce ya fita daban da na mutane. Yanzu ga shi alama ya nuna yaran ba sa son ƙasarsu ta haihuwa. Balle ‘yan uwansu na jini, kai Allah dai ya kyauta da hali irin na Jummai wallahi. Ban fiye sa baki ba idan ina fat ɗin Amma ana hirar ‘yan gidan kawu ɗin. Don horona da hakan da Mamu ke yi koyaushe, sai wannan halin ya fara bi min jiki. Ko da na ga sun buƙe da hirar sosai ya sa na miƙe ina faɗin bari in leƙa Mamu in taya ta aiki. Kafin yamma ya yi, sai Amma ta ce, "Za ki gudu kenan, yarinya da rashin son shiga jama'a haka." Ina dariya na fita na bar su suna zancen su. Ko da na shiga wurinmu, na samu tana sallah ba ta fara aiki ba. Ni ma ɗakinmu na shiga na yi sallah kafin in fito in fara gyaran ko'ina na fat ɗin namu. Don shi nakan fara yi idan za mu yi aiki ko a gida. England. Suna zaune da Mary a falo wajen shi yayi wayar shi yayi ƙara, ita ce. Ta duba ta taɓe baki tana faɗin, "It's from Nigeria." Da sauri ya karɓi wayar a hannunta yana duba mai kiran nasa. Mama ya gani a rubuce saman screen ɗin wayar, sai da ya ɗan ɗaga daga yadda suke zaune. Daga inda suke zaune da Mary ɗin ya gyara muryar shi. Ya ɗauki wayar da sallama daidai lokacin yana ƙoƙarin gaida mahaifiyar tasu. Ta amsa mai a cikin jin daɗi da annashuwa. Bayan gama gaisawar take faɗin, "Ranar wannan Monday ɗin mai zuwa ne tafiyar ku ko?" A cikin mamaki ya ce, "Mama, zuwa ina?" Gaban Hajiya Jummai ne ya faɗi ta ce, "Kamar ya zuwa ina kuma? Ina ɗan uwanka ya kira ni yake shaida min zuwan ku ranar." Cikin murya mai taushi ya ce, "Haka ne mama. Sai dai ni dai na ɗage. Ba zan zo ranar ba sai nan gaba kuma idan Allah ya kai mu zan sa lokacin zuwa. Don akwai aiki a gabana da zai ji nan Babawo. Umarni ne ba tambaya ba. Duk abin da kake yi ka yi haramar zuwa gida a cikin satin nan mai zuwa don na gaji wallahi. Na gaji da ƙorafin mahaifinku a kaina, koyaushe ya ɗebo zugar shi a kanku. Wurina yake sauke haushin shi. Me kake son ka zama ne Babawo? Kana ko da tausayin mu a zuciyarka? Ba za ka yi ƙoƙarin sauke haƙƙinmu da ke wuyanka ba sai bayan mun mutu ko me? Subhanallahi mama, me yayi zafi haka har da wannan maganar? Insha Allahu cikin wannan shekarar zan zo gida da yardar Allah kamar yadda na faɗa miki da farko. Ka dai ji abin da na faɗa ma kuma gaskiyar magana ta kenan na faɗa ma. Yaya kake son in yi da surutun mutane a kanku ne? Ko jiya jiyan nan sai da muka kwasa da Alhaji kan zancen ku.
Har yake faɗin dan kana taƙamar kana turo mana da abin duniya kake ganin ka fita haƙƙinmu ko me. Har yake faɗin da goyon bayana kake yin komai, dan ni ce na ɗaure ma gindi kake hakan. Me a cikin zuwa gida ka gan mu idan kai ba ka son mu gan ka idan kai ba ka son ganin mu? Mu iyayenka ne, muna son ganin ka a rayuwarmu tunda muna raye ba mu mutu ba. Idan kuma ɗayanmu ya mutu, sai ka zo gaisuwa idan ka samu lokacin hakan. Jikin shi ya sanyi yake faɗin, Allah ya huci zuciyarki mama, insha Allahu zan zo. Kamar yadda na faɗa. A dai ɗan ƙara haƙuri don Allah. Sai ya ji ƙit. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.